أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda 'yan uwa suka gani a rubuce, na rubuta saƙo mai muhimmanci zuwa ga 'yan siyasan addini. Wato wannan saƙo ne da nake so kowa da kowa ya saurara, kuma ina son kowa ya saurara da tsaftataccen zuciya. Ka kuma nasiha idan ta zo koda daga gurin maƙiyi ne akan ɗauka. Ballantana idan mutum musulmi ne, ba mu da wani maƙiyi a duniya in dai mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Igiyan Allah wanda tafi kowanne ƙarfi ta riga ta haɗa mu da shi, urwatul wusqa, wanda Allah ya ce lan fisama laha. Saboda haka wannan sako da nake so na isar, ina son kowa ya ji bi ainil basirati wal i'tibar, ya ɗauki abin da zai iya ɗauka cikin wannan saƙon da nake so na isar. Sako ne zuwa ga 'yan siyasan addini. Idan mutane suka lura da yadda muka tsinci kanmu a wannan halin, to lallai da su tabbatar da cewa akwai wasu manya-manyan bala'o'i da musibu wanda suka tunƙari al'umman musulmi daga wajen wasu jama'a da suke kiran kansu malaman musulunci. Da akwai waɗannan matsalolin, wanda duk lokacin da ba a faɗaka daga wannan matsalolin ba, to mutane da su yi ta tafiya cikin makanta mai tsanani wanda ba a san lokacin da da a samu intibahi daga wannan makanta ɗin ba. A ɓangarorin da wato ake juyawa cikinsu, ɓangarori na addini wanda suka fi shahara a ƙasar Najeriya, ɓangarori ne kaman haka. Akwai ɗariƙa, ɗariƙun sufaye tun daga kan Tijjaniya, Ƙadiriya, duka sauran ɗariƙu. Kawai idan an ce ɗariƙa kawai yana abbara wannan ne. Sa'an nan da akwai Izala, sannan da akwai Shi'a. To su 'yan ɗariƙa a kullum su ba su san wani abu mai suna siyasa ba kwata-kwata. Su abin da suka sani shine kawai yaya za a yi kawai a je gurin Allah. Shi yasa kullum ake zargin su da ba su da tsari, ba su san nizabi ba, ba su san kaza ba, ba su iya kaza ba. Da gaske ne haka ne. 'Yan ɗariƙa gaskiya dangane da lamarin duniya da yawa suna da koma baya, sabila da wato ainihin asas ɗin abin da suka gina tafiyansu a kai ba shine duniya da harawan duniya da abin da ya shafi kiraren duniya ba. Su tafiyansu gaba ɗaya sun gina shi ne, sun shayyada shi akan yaya za a yi aje gurin Allah, yaya da a yi a sadu da Allah, yaya za a yi a yi faɗa da nafsu da huzuzun nafsi domin a ƙetare hijabansu a isa zuwa ga Allah ta'ala. Wannan kenan. To shi yasa da yawa da aka ga ɗariƙa sun fi kowa yawa, sun fi kowa yawa, babu wanda ya kai 'yan ɗariƙa yawa. 'Yan ɗariƙa sun kai a musulman Najeriya, 'yan ɗariƙa sun kai 80%. Sun kai 80%. Sabila da mafi yawa idan ka ga mutum yana izala kawai an ɗauke shi wani abu ne wannan na wayewa da sauransu. To akwai ɗariƙa. Ɗariƙa su ne wanda asas a cikin tafiyarsu kwata-kwata babu siyasa a ciki. Da akwai Shi'a. Shi'a kuma su tafiyansu siyasa cikin tafiyansu shine kusan kashi 90 ko kashi 80 siyasa ta kowane ɓangarori. Shi yasa suke dogaro da abubuwan da ya shafi siyasan da ta gabata dangane da abin da ya shafi sahabbai da abubuwan da ya shafi tarihi da sauransu duka suka riƙe waɗannan abubuwan suka mai da shi mu'tamad, madogara na tafiyansu. Izala su ma salafiya ko wahabiya ko dukka dai da sunan da suke amfani da shi, kuma wani irin suna ne. Siyasa shi ma shi ne lubnan da aka gina tafiyan akai. Wannan siyasan kuwa shi ne a yaƙi tunanin musulmi domin a kawo wani abin da zai kawo rikita-rikita don kowa ya kwashi rabansa, a yi siyasa a duniya da jama'an da ake da su da kuma yawan mabiya da sauransu dai duka. Wannan ina faɗan hudud ne na hange na da gani na, ban kuma fardanta ma kowa sai ya gamsu da hange na ko gani na ko tunanina ba. Amma lokaci ya yi da mutane da su ankara ƙwarai da gaske, su gane masu siyasa da su da wanda ba su yin siyasa da su. Musamman a wannan lokacin.
Dangane da halin da ƙasarmu Najeriya take ciki. Najeriya ta samu kanta cikin alma'azak mai tsauri ƙwarai da gaske. Wanda wannan matsala da ƙasarmu take ciki matsala ne wadda ya shafi ɓangarori masu yawan gaske. Ɓangarorin tsaro, ɓangarorin tattalin arziki, ɓangarorin abin da ya shafi yau da gobe da koma menene na rayuwa. Ƙasarmu Najeriya ta samu kanta a cikin matsaloli masu yawa. Sai kuma ya zamanto ana amfani da manabir na addinin musulunci, mimbarori na addinin musulunci, domin wato a jawo mutane zuwa ga manufofi masalih na wasu mutane a keɓance, maslahohi na wasu mutane a keɓance. Malami zai zo ya hau kan mimbari, in ta kama ya yi kuka, ya zubar da hawaye, abin da yake da daraja, ya zubar da hawayensa domin ya jawo ka zuwa ga ɗan siyasan da yake so ka bi shi, ka zaɓe shi, ka dangwala masa ƙuri'anka, zai yi maka kuka. Idan ya kai ga zai yi maka magiya, ya ja maka aya, ya ja maka hadisi domin ya tursasa maka zaɓen ɗan siyasa, domin ya saka maka sha'awan wani ɗan siyasa, ya tallaka maka ɗan siyasa, babu abin da ba zai yi ba. A kan mimbari, wanda da yawa waɗannan abubuwa ne wanda sun faru bila adadi, wanda kuma alhamdulillahi ba za mu yabi wani a gaban Allah ba. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Amma duk wanda ya saurari wannan maganan da hankali da lura zai sani a ɗariƙa ba wani malamin ɗariƙa da zai hau maka mimbari yana maka wannan rikicin, yana ce maka ka zaɓi wane, wane kaza, wane kaza, wane kaza. Babu abin da ya kai ɗan ɗariƙa a wannan layin kwata-kwata. To halin da muke ciki da yawa, wallahi tallahi 'yan siyasan addini su suka jefa mu a ciki. Kuma idan ba a bari yin siyasa da sunan addini, ana sayan mutane da sunan addini, ana kama zukatan mutane da ayoyin Allah, ana saka ayoyin a gurin da ba muhallinta ba, mutane sun yi ta samun kansu a cikin matsaloli kenan. Wannan saƙon kai tsaye yana tafiya zuwa ga yadda ƙungiyar Izala suka ɗauki mutane haja wanda za a sayar da su lokacin siyasa, wanda za a sayar da su lokacin siyasa, a saye zukatan mutane akan mimbarori, a saye zukatan mutane a gidajen rediyo. Malami babu kunya, babu tsoron Allah, ya zo yana kwanzaga ɗan siyasa, yana kurmata ɗan siyasa. Abun mamaki kaga wai shugaban addini yana fadanci ga ɗan siyasa a social media, yana ce, "Shugaban Rafin Albasa, Allah ya kare ka, ga ka da faran mota, ga ka da faran gida, ga ka da faran kaza, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye." Malamin addini mai magana da sunan addini, kaji yana fadanci, yana kwando kirari ma ɗan siyasa. Wallahi tallahi wannan shi ya jefa mu a cikin halin da muke ciki. Kuma su mutane sun sani. Muna faɗa wa mutane, in sun ga dama su ji su ɗauka, idan ba su ga dama ba su bari. Amma wannan hakika ce, zahira ce, zahira ce da addininku ake ruɗanku. Kuma mafi yawan mutane suna son addini. Allah ya yi mu matasa da son addini, da wannan son addinin ake mana duk abin da ake mana da shi ne. Wallahi tallahi, wallahi jama'an da suke kiran kansu malamai suke wannan wa'azin, wallahi in da a zana matsalar Najeriya su ne lamba 1, wallahi, daban da Arewa. In ana son a faɗi matsalolin da Arewa take da shi, lamba 1 a matsalolin Arewa, wallahi tallahi malamai waɗanda suke ikirarin su malamai ne da sunan suna, wallahi su ne lamba 1, lamba 1. Sabila da a Arewa babu wanda yake da tasiri wajen siyasa kamar malami. Babu wanda yake da tasiri gurin siyasa kamar malami. Shi yasa kawai lokacin zaɓe yana zuwa da a kama farautan malamai. A je da daddare a ba wa malami abin da za a bashi, shi kuma malami ya fito in kuka zai yi ya zubar da ƙwallon idonsa domin ya burge ku, ya jawo hankalinku zuwa ga ɗan siyasa zai. Babu irin abubuwan da ba a gani ba. Idan jiya ba ta zamo mana izina ba, to mun yi asara. Kamata ya yi abin da ya shige na jiya ya zamo mana izina akan abin da zai faru gobe. Jiya ba zai dawo ba, amma kuma an nemi mu ɗauki darasi da ibra akan rayuwar da ya shige na jiya. An yi amfani da siyasa an yaudare mu. An yi amfani da mimbarorin juma'a an yaudare mu. An yi amfani da ayoyin Ƙur'ani an saka su fi ghairi mahallihim, an jawo zukatanmu zuwa ga 'yan siyasa. Nan, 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 nan.
Shahararren sanannen malami a Izala, sanannen malami a Izala ɗan Gombe, yake cewa Buhari tun da aka zaɓe shi rigan jikinsa bai canja ba, miyan gidansa, hatta shanin gidansa, yanda gidansa suke haka kujerun gidan suke. Abun kunya wannan magana, malami ne yake wannan magana don mene? Domin ya burge ɗan siyasa. Kuma wannan malamin shine ɗan anjima da zo ya ce maka qala Allahu qala Rasulullahi. Wannan malamin shine ɗan anjima da zo ya ce maka wane shine wanda yake sunna. An mayar da sunna uniform kawai. In ka ɗinka wannan uniform ɗin ka saka, to shikenan, shikenan kai ne wanda kake yin daidai. Idan baka saka irin uniform ɗinmu ba, kai ne wanda baka yin daidai. Wanda wannan idan mun duba safahatu ko mun duba littattafai na saɓani ko irin saɓanin da aka samu, ba za mu ga salo irin na yanda suke mayar da saɓani ba. To alhali idan muka duba da mu ga shi wannan saɓanin, na rantse da Allah da Annabi, wallahi wallahi ba dan Allah ba ne. Duk abin da ake kiranka da sunan sunna a kai dan a yaƙo ka a farauto ka, wallahi tallahi wallahi billahi azimi da Allah nake rantsuwa, wallahi ƙarya ne, yaudara ce, yaudara ce, zallan yaudara ce. Sabida an ga kana son addini, to yaya za a yi a yaudare ka da kalman addini? Yaya da a yi a jawo zuciyanka da kalman addini? Shine ba wani abu ba. In ka ji an ce maka sunna, wallahi tallahi yaudara ce. In ka ga ana son a haɗa ka faɗa da wani, wallahi yaudara ce. Idan ka ga ana son ka yi bore ma wasu mutane, ba wani abu, yaudara ce. Ana son a ribato ka ne domin kai ne karan farautan da za a yi amfani da suranka wajen neman duniya, wajen gina duniya da sauransu. Kowa da kowa ya riga ya sani yanda a kullum tsakaninmu da abin da ya shafi ɓangaren Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, yanda kullum wato ake tatabarza. Amma wani misali ɗaya zan buga mana. Hoto dai a ƙungiyar Izala haramun ne, kafirci ne ɗaukan hoto. Laifi ne ɗaukan hoto, kafirci ne. Yana daga cikin manya-manyan laifin da idan mutum ya yi sai ya tuba. Kai ƙarshe gidan da akwai hoto ma mala'iku ba su shiga wannan gidan. Amma kaf malaman su babu wanda ba za ka je ka ga yana da hoton da aka ajiye ba. Tun daga kan Muhammadu ɗan Abdul Wahhabi, Usaimin, Bin Baz, kai har mu dawo Najeriya, Malam Ja'far, Malam Mahmud Gumi, duk wanda suka rasu nan, Malam Ismail Idris, da ka ga an lillika hotunan su a Facebook. Sai ka tambaya da yaushe aka ɗauki wa'innan hotunan. Sai ka tambaya, to da gaske kuke faɗa mana wannan abin haramun ne? To duk abin da za a zo a farauce ka da shi da sunan sunna, ka saka ƙwaƙwalwanka da basiranka mai ƙarfi akan wannan abin. Ana son a yi amfani da kai ne, ya kai ɗan uwana. Ana son a mayar da kai karan farauta ne, ya kai ɗan uwana. Kar siyasan addini ya sa mu mance zumuntanmu, mu mance musuluncinmu, mu mance abokantakan da yake tsakaninmu, mu mance alƙiyamul insaniya na addinin musulunci. Kar siyasa ya mayar da mu haka. To ni ainihin abin da nake so na isar a cikin wannan saƙon shine, jama'a mu buɗe kunnenmu da kwakwalwarmu. Duk wanda ya zo ya mana maganan siyasa akan mimbarin juma'a, wala mu jawo shi, mu doke shi, mu yi ta dukansa, wallahi dai a canja wannan limamin. Mutum ya zo ya ce ku zaɓuwa ne akan mimbarin juma'a, to wannan mutum mayaudari ne, maciyin amanan Allah da manzan Allah ne. Idan da ba a gani shi, ba a gan shi zahiratan wadihan ba, yanzu mun gani. Wanda suka yi kuka akan siyasa, kuka iri-iri. Allahumma alaika bi Jonajan, Allahumma alaika bi wane, Allahumma alaika bi wane. Na san wani wanda da'i ne a Bauchi da yana da'awa, amma yanzu ya samu babban mukami, babban mukami da su ake shan lagwada a ƙasan. Na san lokacin da idan ya kece da kuka sai an samu masu rarrashinsa, sai an yi ta bashi haƙuri, ana masa musanada. Amma a yau dukka wannan kukan an mai da shi na siyan mansiya, an mance da kuka yanzu akan mimbari kwata-kwata. To a lokacin da ake wannan kukan, menene ake so ake shiryawa bayan wannan kukan? A lokacin da za a zo a saka hoton ɗan siyasa ko a ɗaura ɗan siyasa a kan mimbari ya kawo buhun kuɗi ya bayar, ana ce wane sai wane sai wane sai wane sai wane, kuma malamai ne masu wannan aikin. Yanzu da wani ido kuke ganin su?
Da wani ido kuke ganin su? To ainihin matsalan da muke ciki shine a yanzu a Najeriya shine siyasan addini. Wallahi matsalolin 'yan siyasa kaɗan ne, kaɗan ne matsalan ɗan siyasa. Babban matsalan mu shine siyasar addini. Kawai addini a maida ita wata rariya wanda za a na jawo abun duniya ana tura mutane. Duk wannan ukuban da muke ciki a yanzu, kukan da aka yi a mimbari, wannan kukan mun ji tsit tsit muke ji yanzu. Ba mu ga ana kuka saboda wanda ake kashewa ba, ba mu ga ana kuka saboda wanda ake kidnapping ɗinsu ba, ba mu ga ana kuka saboda wanda aka abin nan ba. Wanda aka ce ma in ya dangwala ma wane ya zama arne, wanda ya dangwala ma kafiri shi ma ya zama kafiri. Dukka ba mu ji wannan sautin yanzu kuma an zo ana faɗa mana menene sakamakon wannan zalunci da ake yi ba. Ila mata, sai yaushe? Ba wani abu ba ne, siyasan addini ne. Saboda haka su waɗanda suke siyasa da sunan addinin nan, muna ba su shawari awwalan, awwalan muna ba su shawari. Siyasa da sunan addini cin amanan Allah ne kuma cin amanan manzon Allah ne. Idan za ka yi siyasanka, je ka yi siyasanka min indi nafsika, babu wanda ya hana ka yi siyasa, ba wanda ya hana malami ya yi siyasa. Amma malami idan zai yi siyasa, to ya sauka daga kan kujeran addini sai ya ɗala kujeran siyasa. Kar a kan kujeran addini ne zai yi siyasansa, kar a kan kujeran addini ne zai farauto mutane da sunan Allah, da sunan manzon Allah, da ayoyin Alƙur'ani, ya farauto su zuwa garariyan siyasa. Babu cin amanan da ya kai wannan. Babu cin amanan da ya kai wannan. Kuma muna da tarihin Wahabiyya tun lokacin da aka kafa. Wanda bai sani ba ya je ya yi googling ya duba, ya je ya yi searching ya duba, ya je ya bi littattafai ya duba. Lokacin da aka kafa Wahabiyya, lokacin da aka kafa ta a mazhabinta da aƙidunsu da sauransu, an kafa ta ne domin kishiya ko domin kafa siyasan Alu Sa'ud. Muna da wannan ilimin, muna da wannan ilimin. Kuma waɗanda suke tada fitina nan na siyasa a Najeriya, duk duniya idan ka je su suke tada fitina a ko'ina. Duk duniya da su ake zubar da jinin musulmi. Duk duniya da su ake zalunta musulmi, ake wulaƙanta musulmi. Musulmi a yanzu baya da wani matsala a duniyan nan wallahi da ya shige matsalan ɗan siyasan addini. Wallahi baya da wani matsala da ya shige matsalan ɗan siyasan addini. Wanda zai zo ya ja maka aya domin siyasansa, ya ja maka hadisi domin siyasansa, kai kuwa zuciyanka yayi rauni, kana ganin wannan malamin sunna ne da gaske, kira da yake yi zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah, alhali wata bukatarsa ce ta duniya. Ya ibadallah, mu gane irin waɗannan abubuwa. Idan ba mu gane ba kuma, wallahi ba za mu gane ba sai ranan da ba mu da ƙofar da za mu fita. Don haka tun daga yanzu mu mun shirya faɗa da duk wanda zai yi siyasa da addini. Wallahi in da ka yi siyasa da sunan addini, to mun shirya faɗa da kai. A'a, ba faɗan makami ba. Za mu faɗa, za mu tona wa mutane asirinka. Sabila da mene? Muna da namazaj, muna da misalsalai wanda za mu buga misalsalai da waɗannan mutanen wanda suka yi amfani da kujerun addinin musulunci da mimbarori na juma'a domin siyasa. Kuma bayan sun zo sun samu siyasar su, gaci nan sun bar mutane, ana kashe mutane, ana sace mutane, ana yanka mutane, ana kidnapping mutane, ana abubuwa wanda ba adadi. Wanda a yanzu halin da ƙasar mu Najeriya take ciki, sai dai kawai addu'a. Sai dai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki. Mu ba za mu tsine wa shugaba ba, a ba za mu tsine ma kowa ba, a ba za mu tsine ma kowa ba. Shugaba idan muka tsine masa, bala'in kanmu zai dawo. Sai dai kawai Allah ya tirsasa shi, ya saukar mana da shi, ya kawo mana wanda zai ji kanmu, wanda zai ji tausayinmu, wanda zai ji rahma a kanmu, wanda zai duba al'amarin da muke ciki. Amma alal haƙiƙa, ‘yan uwa jama'a, mu sa ido akan malaman da suke amfani da mimbarori na addini domin cimma manufofinsu. Kuma waɗannan malamai mun san daga ɓangaren da suke, ko da a ɓangaren mu suke, ko da ɗan ɗariƙa ne mutum ya zo ya maka siyasa da mimbari irin na addini, to ka tsaya a gabansa bishimuhin, ka ce ba zan yi ba. Ƙuri'a na ‘yanci na na duniya, kai kan dama da ka mun wa'azi ne domin gyaran lahira na da kuma abin da ya shafi gyaran duniya na. To gyaran duniya na nima ina da ido, abin da na ga ba daidai ba ne, ba zan yi maka biyayya akan sharri ba, ba zan maka biyayya akan bukatanka ba. Tunda idan an zo da daddare an lalubo kuɗin nan an kawo wa malami, daga shi sai ƴaƴayensa.
Daga shi sai ƴaƴayensa sai matayensa kawai. Sai dai ka ga yana ta shanawa, daga nan yayi can, daga nan yayi can, daga nan yayi can. Da gumunwa aka nemo wannan abin? Da gumunka. Kai ne ka sayar da hankalinka ka zama wawa wawa. Wani ya zo ya ce maka, ya yaudare ka da kalman sunna, ya jawo ka da kalman sunna. Kaman dai akuya ana so a yanka ta, sai a saka mata ɗan hatsi a cikin ƙwarya, sai ana kiranta, sai ta zo. Ba hatsin da a bata ba, so ake a kama ta a yanka ta, ko so ake a kama ta a ɗaure ta. To wallahi haka 'yan damfara da sunan sunna suke yi. Suna amfani da mabiya domin su tallata ɗan siyasa. Daga lokacin da ɗan siyasa ya haya karagan mulki, suna da alayin dama za a ba su appointment kaza, da a ba su bakan kaza, da a ba su kwangila kaza, shikenan kawai. Kai kan an barka wara a wara, a bayan bayan baya, shikenan kawai. Da ufa talib wal matlub, ko da a ce menene da ufal matlubu ne, a ɗalibu kan ya samu najahi, tunda a ɗalibu ya bayar da addininsa, ya bayar da mutuncinsa, ya bayar da duniyarsa da lahirarsa domin ya samu abin da zai kare a duniya. Wa man yabi ajilan minhu bi ajilatin yabin lahu al-gabnu fi bai'in wa fi salami. Duk wanda kuwa ya bayar da lahirarsa ya karɓi duniya, to ya tabbata tantirin wawa, tantirin wawa wanda bai san me yake yi ba. Saboda haka abin da zan cika magana na da shi ƙwaya uku ne: yaudara da sunan sunna, yaudara da sunan addini, siyasa da sunan addini da siyasa da sunan sunna ya ƙare. Da mu yi kafan wando ɗaya da ku, ɗaya, wallahi tallahi za mu yi kafan wando ɗaya da ku. Wannan yaudaran ya kamata mu tayar da mutane daga baccin wannan yaudara da zamba da cin amana. Wallahi sai mun tayar da mutane daga shi. Kuma ko mabiyanku ne sun san gaskiya muke faɗa, sai dai su ki sabila da ta'assubanci, sai dai su ki sabila da ƙiyayya, amma sun san gaskiya muke faɗa. Muna faɗa ne domin mene? Domin an riga an yi walƙiya, kowa da kowa ya gani. Saboda haka masu siyasa da sunan addini, lokacin siyasa ya zo, na ga sun fara bambaɗanci akan mimbari, na ga sun fara tumasanci da sunan addini. To ku yi a hankali, sabila da mun sa medical ɗin da muna ganin ku, kuma muna da secret na ɓoyayyun abubuwan da kuke bi ta ƙasa kuna yi da sunan mabiya da sunan sunna. Za mu fito mu karanta shi a safha ma duniya su ji irin abubuwan da ake yi da sunan ku, tunda mu ma a duniyan muke, kuma muna tare da 'yan duniyan. Kuma duk abin da kuke yi da 'yan duniyan ta ƙasa, 'yan duniyan suna kiran ma a waya su faɗa mana sosai. Wallahi suna faɗa mana, wane ai kaza ma aka ba su lokacin kaza, miliyan 100 kaza aka ba su lokacin kaza, wane ne ya yi signing a takardan ya kalbi miliyan 100 kaza. Mu muka dukkan mun sani, wallahi ina da wannan labaran. Amma yanzu mun tanadi wannan labaran domin su zamanto me? Domin su zama makami. Wallahi tallahi babu wanda zai kuma yaƙin zaɓe da sunan sunna mu bar shi. Wallahi ba za mu yarda ba, ba za mu yarda ba. Za mu yi har ƙarfinmu, kuma insha Allahu Allah yana tare da mu, Allah yana tare da gaskiya, kuma Allah yana tare da mai gaskiya. Kuma wannan ba ina magana ba ne a'a ɗariƙa, a'a izala, a'a shi'a, a'a waye, a'a, ba da wannan layin nake magana ba. Ina magana ne da duk mai hankali. Ko kirista ne ina magana da shi da wannan yaran. Yawwa, da wannan yaran. Malamai 'yancin amanan addini su suka sayar da arewa, su ne a layin farko, su ne annukudatul ula, su suka fara sayar da arewa. Tunda an fahimci ɗan arewa yana da san addini, don haka dole malami za a je a kama a biya shi. Malami idan ya yarda da a yi wannan kasuwancin, malami shi zai siyo jama'a. In ya siyo jama'a ya tallata ɗan siyasa a gurin jama'a, to shi kenan kawai kashe mu raba ne, 50-50 ne, ko in ce 80-20. Malami zai ci kaza, da a bashi appointment kaza, za a ɗauki ɗansa ma'aikaci a guri kaza, ɗansa ma zai samu appointment, ɗansa ma za a dawa da shi a gwamnati da ai. Wallahi tallahi duk dan maslahan su ne. Duk malamin da kaji ya hau minbari yana ce maka ka zaɓi wani, wallahi maslahan sa yake duba, ba maslahan ka ba. Maslahan sa ne, ba maslahan ka ba. Muna da jagorori wanda sun kai su ce mana ku zaɓi wani mu zaɓe shi. Muna da su. Muna da waɗanda idan suka ce ku yi wane, kai tsaye za mu yi wane. Amma kuma ba fa sun fito ne suka ja mana aya da hadisi suka ce saboda gashi nan a Alƙur'ani Allah ya ce kaza a Alƙur'ani, ra'ayinsu suka faɗa.
Da ka fito ka jawo aya da hadisi domin ka tallata ɗan siyasa, gwara ka ce ma mabiyanka, ya ku mabiyana, ni fa wane nake so, wane zan zaɓa, saboda haka ina son ku zaɓuwa ne, ra'ayina ne. Shikenan, wannan kana da hurriya, kana da dama ka ce wane kake so a zaɓuwa ne. Amma ka ja aya, ka ja hadisi, ka yi kuka, ka yi ta numfarfashi kamar da ka mutu, kuma duk wannan abin na ƙarya ne, ba dan Allah ba ne, ba dan manzon Allah ba ne, wai da sunan sunna ne, a'a musulunci ne, a'a addini da ka kare saboda munafirci. Wannan abin ya zo ƙarshe, ya zo ƙarshe. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gano babban matsalan da arewa take fama da shi shine malamai masu ci da sunan addini, masu siyasa da kalman addini, masu siyasa da sunan sunna, masu kuka su zubar da hawayen ƙarya. Mun fahimci duk su ne matsalan mu a arewa. Mun fahimta. Kuma wallahi tallahi za mu tona asirin su. Albarkan manzon Allah. Allah zai ba mu sa'a ya ba mu nasara. Aqulu qawli haza wa astaghfir. Wasu da su ji na ɗan yi magana da tsauri. Waya na yi da wani yanzu yake bani labarin irin ta'addancin da waɗannan mutanen suke yi ta ƙasa da mabiyansu, kuma suna yaudaran su da sunan sunna. Wannan abin shi ya harzuka ni, yasa nake ga ba zan iya shiru ba sai na yi magana a daidai wannan lokacin. Dan fita zan yi har na shiga mota na dawo dan na isar da wannan saƙon. Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah Ubangiji ya ba mu dama mu ci gaba da bin waɗannan abubuwan muna wayar ma 'yan uwa da kai. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.